الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
To ilimin da muke magana littafin Allah, a san shi, a karanta shi, a haddace shi, hadda mutqan, qira'a murattala, ka karanta shi duk harafi ɗaya a cikin hadisi tabbatacce akwai lada nawa? 10. Ya ce ba zan ce alif lam mim na'am kalma ba, sai dan ce alif kalma ne ko harafi ne harafi, lamun harafi. Kenan idan ka ce alif lam mim lada nawa? Times 10. To daga farko zuwa ƙarshe nawa kenan? La ilaha illallah. Ta kaga garkuwa ne gabarin hasara. Sannan ilimin tauhidi, dole ka san Allah, zai ba garkuwa gabarin shirka. Ilimin sunna zai taimake ka kariya gabarin bid'a. Bid'a kanjamau ce, ko shakka babu. Shi sa Ibn al-Qayyim cikin littafin sa Bada'i'ul Fawaid yake cewa shedan yana da tarko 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 guda bakwai. Tarko number 1 sai ce shirka. Zai yi ƙoƙari ya mai da mutum mushriki. In mutum ya ki sai je ga cuta ta biyu. Kun san wace ce? Bid'a. Abin mamaki, shedan in ka je masa bid'a da zina, a'udhu billah, ko kisan kai, ba abin da zai da su, ya fi son bid'a. Sai ce li'anna, ya ce al-bid'atu ahabbu ila ash-shaytan min al-ma'siyah, li'anna al-ma'siyah yutabu minha, wa amma al-bid'a fala yutabu minha illa man rahima rabbuh. Shi yasa ya fi son bid'a, saboda mai bid'a ka tambaye shi ba shi da garkuwa. Salati 10 ga annabi bayan sallah, ka ce gafata malam, yana annabi ya faɗa. Eh to mun san bai yi ba, to amma me ka ce ka san bai yi ba, wa ma za ba'da al-haqqi illa, to kaga ba shi da garkuwa, ba shi da hasana imaniya. Araftum? Bar mai maulidi, tambaye shi annabi yayi misali, me ce a yanka? Raguna za a yanka, wace rana za a yi? Ya shi bai ba, me yasa Abubakar bai ba? Baya son annabi ne? Umar bai ba, baya son annabi. Wannan ilimi zai iya fita ya rabe maka gaskiya da kuma ƙaryar. Liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana wa inna Allaha lasamin alim. To Qur'ani da sanin tafsirinsa da tauhidi da sanin sunna, sanin al-lugha al-arabiyya. Shi yasa ɗazu da muka zauna da BOT suke ga min cikin abin da kuke karantarwa, sai na ji kun yi capturing din asalin madaran Qur'ani, kuka ce fiqhu da al-lugha al-arabiyya da kuma sunna. Ku karanta da mutane kuma sira. Ta hanyar sira da tarihi ana ƙarya da yawa. Ai Umar ya da kina na Fatima ya karya mata. Wallahu yashhadu innahum lakazibuna. Ƙarya ne. Ba abin da zai fiye taimako da sai ilimi. Sai a zo a yi ƙarya da tarihi. To idan ba a neman ilimin fa, to abin da zai ba garkuwa ya kare ka kenan. Zantattukan Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne, karanta su da fahimtar su. Ka ɗauki misali hadisi na farko. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Bukhari da Muslim. Kaga haske ne. Duk wanda Allah ke nufi da alkhairi yufaqihu, ɗazu na faɗa ai cikin addini. Hadisi na biyu, ku ɗauki misali, alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا وإياكم والكذب Fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa talkaf hatta kadhaba. Hadithin Bukhari da Muslim, riwayar Ibn Mas'ud. Kaga haske ne. Ka ɗauki hadithi na uku: idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha aw yal'iqaha. Hadithin Ibn Abbas cikin Bukhari da Muslim, muttafaqun alayh. In ɗayan ku ya ci abinci, kada ya wanke hannu sai ya suɗe. Ka duba beautiful things, ba inda za ka samu wannan a duk duniya sai daga bakin manzon tsira Annabi Muhammadu. Ka ɗauki wannan hadithin: haqqul muslim ala muslim sittun, idza laqaytahu fasallim alayhi, wa idza da'aka fa'ajibhu, wa idza istansahaka fansahu, wa idza atasa fahamidallah fashammitu, wa idza marida fa'ud, wa idza mata fa'udhu. Hadithin Muslim ne wannan. Haƙƙin musulmi akan musulmi shida ne. In ka gan shi, kai mai sallama. In ya gayyace ka, ka amsa. Dole in an gayyace ka, ka amsa. Dole ne, ko dai ka je, ko ka tura wakili, ko ka ba da uzuri. In ba haka ba, baka sauke haƙƙi ba. Ka garkuwa ne wannan. Ya ce kuma in yayi abin da ya cancanci nasiha, kai mai nasiha. Kuma idan yayi atishawa ya gode ma Allah, alhamdulillah, ka ce da shi me? Ka ce da shi me? To lana waqfa. Yanzu an waye gari saboda rashin garkuwa gun wasu, sai suna ganin cewa yarhamukallah auren su kawanci ne, sai da ce mai excuse me, excuse me. Kamar da na faɗa mutanen da magaran shekaran jiya ina Nijar, na ce sai ku dinga cewa excuse moi, wai ko Faransawa, excuse moi. Tatrukuna ta'alim annabi. Ya Allah, دين النبي محمد أخبار, نعم المطية للفتى آثار, لا ترغبن عن الحديث وأهلي والرأي ليل والحديث نهار, ولربما جهل الفتى سبل الهدى والشمس بازغة لها ايش؟ أنوار. Kun ga karanta an sai in yi atishawa ka gashe shi, yarhamukallah, yahdikumullah. Mun taso a ƙasar Hausa, idan yaro ya atishawa sai a yi tsaki. Ban san ko nan ba, Allah gafarta malam Sheikh Adam, sai a yi tsaki. Na taɓa gaya wata tsohuwa, na ce, to mama, ya kike tsaki nan tun muna an yara? Ta ce, kaje ka yaro, to yana jin yarhamukallah. Ta ce, to yana jin tsakin ne ke? To in dai ba san jin yarhamukallah, yau tsaki ma bil aula bai fahimce shi. Misali ya ce kuma idan ya rashin lafiya ka zarce shi, ka gaya min kada lokaci ya wuce dan kalam waqt muhaddad. Sannan in ya mutu, Allahu akbar, ka raka shi. Wannan hadisan manzon Allah suke faice maka hanya. Ɗaya hadisin ku karanta, hadisin Huzaifatul Liman cikin Bukhari da Muslim, yace la yadkhulul jannata qattatun, wa fi riwaya namam. Algungumi mai baki da yula mai maza gwaigwai ba zai shiga aljanna ba. Ya haɗa faɗa, ya haɗa rigima. Ilimi ke baka wannan garkuwa. Bukhari da Muslim. Ku ɗauki wani hadithin, hadithin Ibn Umar, shi ma cikin Bukhari da Muslim, yake cewa az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah. Kaga zalunci duhu ne cikin duhunin tashin alqiyama. Ga sunan da yawa. Ka ɗauki hadithin da ke cikin ainihin hadithin al-Hakim, Mustadrak, hadithin ɗan Mas'ud, wannan hadisi ne mai kyau. Manzon sa yana cewa inna aulan nasi bi yawmal qiyama aktharuhum alayya salatan. Jama'ar da za su fi kasancewa kusa da ran tashin kiyama, waɗanda suka fi min salati, musamman ranar Juma'a. Ku riƙe wannan, gobe Juma'a yi ma Annabi salati 100,000 if you can. Yi daga nan in za ka tashi zuwa Michika, daga nan zuwa Jada, daga nan zuwa Mayo Belwa, zuwa kaza kaza a mota, kana jin za ka ce Allahumma salli ala Muhammadin sau nawa? Ko kake tukin mota, ci gaba da tukin mota, zuciya na yi, amma muna wasa da time din lokaci kuma na tafiya. Ya Allah, ga sunan da yawa. Ka karanta kuma hadithin Uthman bin Affan cikin Bukhari da Muslim, yace khairukum man ta'allama alqur'ana Ka garkuwa ne. The best of you, wanda ya koyo Qur'ani ya koyar da shi, koyar da shi. Ka karanta kuma hadithin Abu Umama al-Bahili cikin Sahih Muslim, manzon sa yana cewa ku karanta Baqara, ku karanta Baqara. Yace iqra'u suratul Baqara. Ina son gaba ɗaya kuma ku karanta, ku faɗi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: iqra'u suratul Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara wala yastati'uha al-batala. Ban ji ba, a sake faɗi. Barakallahu fikum. In ji Annabi Muhammadu ya ce ku karanta Baƙara fa, wallahi riko da ita albarka ne, wasa da ita kan kawo cizon yatsa. Ya ce matsafa da 'yan duba, Baƙara ta fi ƙarfinsu. Littafin Allah, wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'an wahiban mutafaddila. To nakan yi tambaya yawanci in na zo kan wannan gabar, ya za ka yi riko da Bakara? Bakara tana da aya nawa? 280 da nawa ne? Da shida. To riko da ita shine suka ce kullum ka sauke ta. Cikin kowa zai ma Allah alkawari daga yau ya fara sauke Bakara? Eh, ba insha Allah kawai ba. Ani na jefo ƙwallon ne, ku sauka cikin ragan mana. Wallahi ina son ku da alkhairi ne yawa, ana uhibbukum fillah. Eh wallah, wa zai ma Allah alkawari? A ka ɗaga hannu mana, kar ka yi kana yi kana haka misali. Wallahi ya akhi, ai gaggawa zuwa ga Qur'ani, ga watan Qur'ani tafi. Wallahi zuciyar da take da Qur'ani tana da ainihin kowane irin kariya. Ina tabbatar maka, duk lokacin da na samu kaina cikin dugun zuma, in Allah ya taimake ni ban yi ragwanci ba, na karanta Qur'ani, sun ji Allah ya yi. Ai mana, idza kunta fi hammin wa ghammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alhammi. In kana cikin damuwa, contraction, karanta littafin Allah. Wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'an wahiban mutafaddila. Wa qari'uhu al-mardi qarra mithaluhu kalutruji alayhi murihan wa mukila. In ji al-Imam Shatibi. Karanta shi. To idan zai baka wahala ne, ina ba da shawara, na sha faɗa, kullum gari in ya waye ka karanta daga alif lamim zuwa afatatma'un ka huta. Bayan azara ka ɗauki daga afatatma'un zuwa sai qulu safa, shine izo biyu ko? Daga sai qulu bayan la'asar, gwargwadon lokacinka, ka karanta zuwa ina? Wadhkurullah. Yawwa, bayan magariba daga wadhkurullah zuwa tilkar rusul. Ai shine adadin izo a cikin Baka. Sauran bai kai izo ba, ko ya kai ne? Sawa ɗayan yana cikin suratul An-Nisa, suratul Ali Imran, wala unabbiukum bi khairin min dhalik. Shin wannan zai gagare ka? In ya gagare ka, to amma kana kashe awa 2 akan waya, awa 3 a WhatsApp, a chatting, a Facebook, a Instagram, a Viber, a house party, a BBM, ga sunan rakwa cap cap sun fi 100 yau a shabakatul ankabuti. Ya akhi, lokacin kana tafiya, ko ba a gaya maka ba shekaru 10 baya, yanzu ba kai ba ne. Je ka ɗauki madubi ka kalli kanka da kyau. So ga dama nan, ilimi garkuwa ne ga ɗan adam ta kowace fuska, kan baka matsayi, kan mutunta ka, kan kimanta ka. Ɗazu na baku misali tsakanin ilimi da kuɗi. Na baku misalin raddin da Al-Khattabi ya Musailamatul Kazzab akan shirminsa kan alfilu malfil, ya ce baka ma san arabiyar ba. Shine aka ce tsakanin ilimi da hankali sun yi jayayya. Hankali ya ce, wai kai ilimi, da ni da kai waye gaba ne? Hankali ya ce da ilimi, ai ni na fi ka, saboda ni hankali sai in ma ana da shi za a san Allah. Ilimi ce, a Amma da ni da kai, wanne ne Allah yake sifata kanshi da shi? Tashajara menene ne tsakanin ilimi da hankali? Sai tsaye ce wanne ne fi daraja? Sai ainihin hankali ya ce an rahmanu bi urifa fa afsaha al-ilmu ifsahan wa qala lahu bi ayyina Allah fi qur'anihi ittasafa فبان للعقل أن العلم سيده فقبل العقل رأس العلم وانصرف. Hankali ya ce aini sai da ni, sai ilimi ya ce a to da ni da kai wanne ne Allah ke sifata kansa da shi a Qur'ani? Yakan ce wa kan la bi kulli shay'in aqila. Allah ta faɗi haka alima. To yan uwa masu girma, ko aure kai, wallahi idan ka auro mace mai ilimi, tunda akwai munasaba aure ma ko ina fahimta, to mace mai ilimi alkhairi ce in tana aiki da ilimi. Ka ɗauki misali, ɗanka in ya ci abinci da hannun hagu za ta ce ka bari, ba musulunci ba ne. Tutar shedan ta faɗi, ta manzon Allah ta ɗaga, riba ka samu ilimi ke. In ɗanka ya kwanta rum da ciki, sai ta ce kai irin wannan kwanciyar ba ta musulunci ba ce, ittaji ala shiqqil ayman, kaga nan riba ka samu. Za ta tsare maka mutuncinka, ba za ta zo ta dinga tona asirinka, ai abincin gida ba nama ba kaza kaza ka. Kaga garkuwa ce gare ka. Yarka idan manema suka tinkaro za ta ce ke gidan gidan mutunci ne, ba alfahari muke ba, ki fito mana da mutum nagartacce salihi hatta nuzawijahu iyaki misali. Kaga garkuwa ne. Ke ma idan kika samu mutum nagartacce salihi taqiyyi khashi'i abidi munibi mukhbiti, to sai ku yi zaman alkhairi ba zaman ƙarya ba, garkuwa ne. Kuma za ka ga gidan ana raya gidan da al'azkar, al'azkar sabahiyya al-masa'iyya, zikirin nan sun haddace, garkuwa ne. Za ka iske ta sa ido akan 'ya'yanka kar su yi mu'amala da abin da bai kamata ba, garkuwa ne. Za su sa ido akan talabijin abin da ake kallace-kallace, saboda ɓanna ta yawa yawa a TV da intanet a dalilin ilimi, garkuwa ne. Sannan kuma har wa yau ilimin nan zai hana ka cin haram. Ai na gaya muku bambancin ilimi da kuɗi. Daga cikin ilimi yana gadinka, amma kuɗi kai ke gadinsa inda ka sa tsoron Allah. Sannan kuma har wa yau masu neman ilimi mala'iku ma na nema musu gafara, suna aje fukafukansu saboda farin ciki kan abin da suke nema. Wannan garkuwa ne, duk wannan matsayi ne, duk wannan kamala ne. Kai ka ɗauki misali ɗaya, amma ilimin duniya, idan ka ga tsoho ɗan shekara 60 ko 70 a bakin ofis yana zaune akan kujera, ga wani yaro a ciki akan ofis a kujera mai juyawa da AC yana danna ƙararrawa, baba, ga ya taso da gudu yana yallaɓai gani. Mai ja wannan? Shi yaron ya karatu ne, ko da boko ne, shi ko tsohon fa. An gane? Ga yarinya ta haɗu, ga ilimin ƙur'ani, ga kyau, ga sura, amma Fatiha ba ta iya jan fada, sai dai Fatiha ta jata. Ka aure ta? A ku faɗa mana, ka aure ta? Ka san gayo ce, kai zan aure ta, aina koya mata. Amma na so ku sani, ɗaya daga cikin magabata an ce ya tashi zai nemi aure, sai ya tambayi wata tsohuwa, ta ce to akwai yara 'yan mata guda biyu, ɗayan kyakkyawa ce, kyakkyawa ce, son wanda ya samu kin wanda ya rasa, lakinnaha munharifa laysat multazima, ba ta riko da addini. Ya ce amma ɗayar mummuna ce, wai kamar ginin dare. Sai ce wahiya yani aura mai ido ɗaya ce, one eyed, lakinnaha sawwamatun qawwama, tana da yawan azumin nafila, tana da yawan tsayuwar dare. Sai suka ce ikhtar min bainihima.
Sai ce innani ikhtartu al-qabihata al-awra ala barakatillah. Wadda kuka ce mummunan nan, ni aure na sifofin nan nata su ne kyan aure na. Sai suka ce kaifa takhtaru al-qabiha ala al-jamal? Ce kai uskutu. Sai ce inna haqiqatal mar'ati mawjudatun fi kulli imra'a walakin ad-din qad ladhi fi kulli imra'a. Haƙiƙanin mace na tare da kowace mace, amma addini ba kowace bace. Yau kuwa inda za ka wannan misalin ba wanda zai saurare ka, sai ce kai malam ga da kyakkyawan ai kaza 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 kaza. Ƴan uwa masu girma, ilimi a matsayinsa na garkuwa. To sannan kuma akwai ilimin wasila, shi hanya ne zuwa ga ainihin gaya. Misalin tambaye ko ulumu usulut tafsir ilimin wasila ne ko gaya ne? Tajwidi, wasu sun ce tajwidi ba ilmin gaya ba, ba ilmin wasila ba, gaya ne. Kuma na yarda da wannan, saboda ba zai yiwu sallar ka ta yi kyau ba idan tajwidin ka ba shi da kyau. Kenan ilmin gaya ne. Mustalahul hadith ilmi ne wasila ne, domin zai kai ka ga gane ga wanda ya inganta ga wanda bai inganta ba. Wa ahlu hadha sha'ani qassamu sunan ila da'ifin wa sahih wa hasan, inji al-imamu al-iraqi cikin abin da nake tunawa. Al-Baiquni mai ce awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashadha aw yu'an. Kaga wannan zai kai ka gane ainihin hadisi, ga wanda ya inganta ga wanda bai inganta ba. Hadisan ƙarya suna da yawa a yau. Hubbul watani min al-iman yana yawo, ina kake da garkuwa ka san ƙarya ne, wannan bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana yawo akan minbari ana ta faɗi, annabi ya ce hubbul watani min al-iman. Ko ka ɗauki misali hadisin nan da ya shahara, hadisin Bazzar da ke cewa tuba liman shagalahu aibuhu an uyubin nas. Farin ciki ya tabbata ga mutumin da ya shagala da aibin kansa ya bar aibin. Wannan hadisi Ibn Hajar da kanshi ya hasana shi, kuma ya dawo ya ba a fashi. Malamai suka ce subhanallah, tare da jalala na Ibn Hajar amma ya samu wahami ana hadisi yanzu suna ganin mawdu'i ma misali, amma za ga ana cin kasuwa da shi. Ko utlubul ilm walau bisin, hadisi ne ko hadisi ne? Hadisi ne, hadisin kanzan kurege ne. To kaga wannan misalai ne, instances za su baka kariya ga barin abin da bai kamata ba. Ilimin rabon gado yaya? Ilimin gaya ne ko ilimin wasila ne? Na rabon gado, ya za a raba dukiya idan mutum ya mutu? Yusikum Allah fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn. Nawa ne cikin ɗalibai ke karanta al-burhaniya, al-qala'id ko kuma ar-rahabiyya kan rabon gado? Malamai sun ce ilimi ya kasu biyu. Akwai ilimin da a rayuwa ake neman shi, yana aiki a rayuwa. Ɗayan kuma bayan an mutu, sallah, zakka, hajji, wannan a rayuwa ne. In an mutu rabon gado sai an mutu misali sai a raba. Nawa ne abin da ke sa a ci gado? Tunda muna magana ilimi ne, wa zai gaya min cikin ku sharuɗin cin gado nawa ne? Ka fa gaya min lokaci, ba na son na wuce. Eh, na'am, a ɗaga hannu mutum ɗaya, ina wani kuma? Biyu, gafata. To gafata malam, gaya mana. Na'am. A yau dama haka ne mana. To amma barin tambaye ka, sai mutum ya zauna da mace suka yi zaman banza, Allah kyashe rabbi sallim sallim, ba aure suka yi ba, sai ya haifi yaro ta hanyar zina, wal iyadu billah, zai gaje shi? To ai ka ce in ya haife ka, kuma ya haife shi din, in dai haihuwa ce ya haife shi misali. To kaga kenan ashe gaskiya da sauran magana. Yace asbabu mirathil wara thalatha kullun yufidu rabbahu alwiratha wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarith. Kaga abu na farko kenan, abin da ke sa a ci gado, causative agent of inheritance uku ne. Farko aure, nan ba aure aka yi ba, an gane ko? Da kuma wala'i da kuma nasaba. To ka je ka koyi wannan, shi ma muhimmin abu ne.
Masu cin gado cikin maza nawa ne? Nawa ne? A rama liman dama ake liman ne, dole ka san haka za a tsammani daga liman ai. Na'am, guda 10. Wasu malamai suka ƙara suka ce 14 ko 15, amma mai rahabiya nawa ya kawo? 10. Alibnu wa ibnu libni mahma nazala wal abu wal jaddu lahu wa in ala, har zuwa ƙarshe. Yace alibnu wa ibnu libni mahma nazala, da ɗa da ɗan ɗa ko da ya ƙasa. Bari ba ku misali gwari gwari, tunda muna magana ilimi a matsayin garkuwa. Awwalu shine uba, ɗan shi Sani, ɗan Sani Salisu, ɗan Salisu Rabi'u, ɗan Rabi'u Khamisu, ɗan Khamisu Sadisu, ɗan Sadisu Sabi'u, ɗan Sabi'u Thaminu, ɗan Thaminu Tasi'u, ɗan Tasi'u tilka asharatun kamila. To shikenan sai Awwalu ya mutu, wa ya kamata ya gaje shi? To shi ma ya riga shi mutuwa. Misali nake baku, wa ya kamata ya gaje shi? Shi ma ya mutu tuntuni. Sai wa? Ya daɗe da mutuwa. Ka ɗauka duk Allah ya kwashe daga Sani har zuwa Tasi'u duk sun mutu. Kai, haka zai yiwu? Ka ɗauka da ya tafi haka misali. Sun ce wa bil mithal yattadhihu al maqal. To yanzu wanda suka rage dai daga Awwalu, sa Awwalu ya mutu, ba wanda ya rage sewa. Na'am, Ashir zai gaje shi? Kwarai da gaske. Ai shine ma'anar magana ai. Alibnu wabnu libni mahma nazala. Haka idan ka sake akasawa, shi Ashiru ya mutu, duk waɗancan babu su, wannan uba sai ya sauko ya zo matsayin Tasi'u. Ko ba haka ba? Haka fi uba. Wal abu wal jaddu lahu wa in ala. Abinda zai maka wannan daki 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 shine ilimi. Shi yasa in kuka koma tarihi a shekarar 1258, lokacin da aka yi wa musulunci ta'addancin da har wasu ma sun ji tsoro ko tashin kiyama ne ya zo a Baghdad, lokacin da Tattar suka fara, me suka yi attacking? Suka ƙona littattafai na musulmi gaba ɗaya. Saboda in sun gama sun kashe malamai, sun san garkuwar musulmi ya kare. Abinda Holako yake, Holako, kila kun taba jin wannan labarin, ɗan gidan Genghis Khan a 1258 a kalandar Bature. Kun san da haɗin bakin wa? Da haɗin bakin 'yan Shi'a aka yi. Aka musulmi yanka a kwana 40, sun kashe musulmi 1,800,000. La ilaha illallah. Ya Allah. Wallahi aka ce sai da jini dinga kwarara hatta tekun Furat da Dijilat suka ɗauki launi na tawada. A ce tekun Lagos ya canza ya zama baki on account of the ink. Duk manufarsu daga ina suka fito? Mongols ne. Suke Mongolia a yanzu nan. Mongolia da kake ji kusa da China. Haka suka tinkaro Baghdad, amma da haɗin kan 'yan Shi'a, Ibn al-Alqami da Nasiru Tusi, abinda suka yi kenan. Har malamai suna kai anya ba kiyama bace ta zo. Har Yahudawa sun yi kuka irin abin da aka yi musulmi da Kirista. Babban abin da suke buƙata ilimi. Kashe malamai, littattafai duk aka kawo da su. Amma wani abin da zai baka sha'awa, sai malamai suka ce sai Allah ya hana Holako daman zuwa Madina. Domin yana da kowace dama da sai je Madina ya ta'addanci, ya ci zo na kabarin manzon Allah, tunda an yi attempt ai Kirista sun yi. In kuna jin Vasco da Gama da kuke ji, a 1498 Vasco da Gama an so a tura shi ƙasashen Kiristoci ya je ya tona kabarin manzon Allah. Har sai da suka je Jidda. Karanta tarihi da kyau. Walakin Allah sallam, Allah ya fata-fata da su. Ina za su iya? So abin da nake cewa kalla, sai lokacin da Allah ya aiko wani mutum ana ce da shi Saifuddin Qutz.
A 1260 aka yaƙi, aka gaba da waɗannan kafiran mujarrad, wasu suka musulunta. Ibn Taymiya a zamaninsa shi ma sai da ya tinkari yaƙi na shaƙa. Manufarsa shine a kau da wannan. Musulmi lokacin da aka kashe su a Andalus a 1492, zamanin sarauniya Isabella da mijinta ainihin King Ferdinand, kulura me aka yi? Duk wata alamar addini sai da suka rusa. Inda za ka je Spain yau, za ka ga masallaci. Idan ka je Cordova ko Cordova, za ka ga masallaci na shekara 500, amma da aka kori musulmi aka bashi a sifar coci saboda wulakanci. Yanzu haka kila kun san wani ɗan ƙwallo mai suna Kanoti. Samari 'yan ƙwallo kun san shi misali ko? Kanoti ba musulmi ba ne? Yanzu yana ta ƙoƙari zai sake gina masallacin Seville. Menene Seville? Ita ce Ishbiliya ai. Ɗaya daga ƙasashen musulmi ne. Garin Ibn Abbas. Hikimarsu a kau da ilimi, a rusa shi. Da haka mu mai da hankali. Wasu jihohin mun sun fara ɗaukan mataki akan hana bara da kaza. Na'am, ba za mu ci ba tare da shi ba. Yan BBC English Service sun hira da ni ɗazun nan kafin da zo karatun nan. Muna tambayar ka ne gwamnatin Kano ta fitar da doka da jihar Nasarawa kaza kaza. Okay, I'm sorry, ashe ba wannan ba ne. Akan hana zuwa aikin umra da hajji ne da Saudiya ta sanar. Kun san da wannan ko? Saboda coronavirus. Amma dangane da wancan maganan, me alakarsa da maganan? Alakarsa shine ilimi ne yaran nan ke zuwa nema ko wulakanta kai ne. Ƙur'ani shine jagoranmu, shine kariyanmu. Amma ta yaya za ka haifi yaro ka tura ma duniya ta maka tarbiyarsa? Akwai yaran da suka zama kafirai a dalilin bara ɗin nan. Akwai yaron da a can wurinmu a Kano aka taɓa gaya min ya je Sabon Gari bara da watan azumin Ramadan, wani Kirista ya zuba masa giya ya ce kai wa malam, ya buɗe baki. Yaron bai san giya ba ne. So na'am, kimanta ilimi muhimmi ne. To amma in kuka ɗauki matakin hana bara, wani mataki kuma kuka ɗauka na hana satan da ake yi dukiyar jama'a wanda haifar da talaucin da ke haifar da bara ɗin kuma misali? Satan tsiya. Kana maganin kidnapping, ga wanda suke kidnapping dukiyar mutane? Of course akwai physical kidnapping is condemnable, abin ƙi ne, abin Allah wadai da shi ne. To mutum ɗaya cikin ƙasa da minti nawa sai kwashi duk dukiyar Najeriya shi kaɗai. A ƙasa ta ake wannan iya tsaya ta kuɗin misali. To sai an gyara. Amma ka ba a yin bahaya a yi tsarki da fitsari, ba shi yiwuwa. Abin nufi, na'am, dole ne a ɗau mataki na gyara harkar bara, amma a ɗau mataki a yi adalci mana. Dukiyar na a raba kowa ya samu mana. Ya za a yi dan mutum kawai ya dinga dukiyar jama'a shi kaɗai sai abin da ya ga dama? Ga talauci, ga fatara, ga tajarifi, ga mayata, ga talaulautuwa. La, a gyara don komai ya gyaru. ‘Yan uwa masu girma, zan karkare muku da abin da ke sa a samu ilimi, kamar sanin ka'idar ilimi. Wani malami yana cewa duk wanda ke son ya samu ilimi, duk abin da ya kira kansa ilimi, ka auna shi da abu guda 10. Ya ce inna mabadi kulli ilmin ashara, alhaddu wal mawdu'u thumma thamara wa nisbatun wa fadluhu wal wadi wal ismu listimdad hukm ash-shari menene masailun wal ba'd bil ba'd iktafa wa man dara al jami'a hadha sharaf. Yace inna mabadi'a kulli ilmin ashara, duk abin da ke kiran kansa ilimi yana da ka'ida guda 10. Kenan duk abin da ya kira kanshi ilimi, ka gwada shi da abu guda 10. In ya ci jarabawa, to ka je ka neme shi ilimi ne, in ba ka ba ka bata lokacinka. Inna mabadi kulli ilmin ashara. Number 1, alhaddu. Dole ka san ta'arifinsa. Wa menene ilimin nan? Menene ilmin hadith? Eh, shine kaza kaza. Duk ilimi dole sai ya samu definition ka, saboda ya zama ya bambanta da kaza da kaza. Alhaddu. Na biyu, wal mawdu'u. Me yake karantarwa? Misali nahwu, al-lugha al-arabiyya, me ya damu da shi? Harshen Larabci.
Harshen Qur'ani. Wasi'tu kitaballahi, inji Hafiz Ibrahim sha'irun Nail. Ya ce ni da nawa littafin Allah a ce ban da ikhtira'at, kuna kashe larabci. Yau sai ka ji malam dan Arabiya, sai ka yanci larabcin ana masa wani irin, ana turantar da shi. Hadhihi taktikiyat, hadhihi alprotocolat, hadhihi albunuk. Wai ba mu da larabcin ne misali. هذا مسلم راديكالي، هذا منهج دراماتيكي. Oh Allah da ikonsa. To da haka dole abu na farko mai nace da ku? Alhaddu wal mawdu'u thumma thamara. Na uku, ilimin nan menene ma fa'idarsa? Misali, me fa'idan koyon tajwidi? Zai kare harshenka daga kuskure. Ashe kaga thamara ce. Alhaddu wal mawdu'u thumma thamara. Sai me? Wa nisbatun, dangantakarsa da sauran ilmomi. Na biyar, wal wadi'u, waye ya fara kirkiro wannan ilimin? Misali, in ka ɗauki wanda ya fara rubuta ilmin usulul fiqh, sun ce Imamu Shafi'i ne, shine alwadi'u. Yanzu ka ɗauki misali MS Word, Microsoft, waye wadi'i ne a zamanin yau? Microsoft, ai kun sani waye? Sai ka ce Bill Gates. Waye launching din Facebook? Suka ce Zuckerberg. Ashe dole ilimi a sami wane ne originator. Ilmul hadith, Ramahurmuzi, farko farkon marubutan farko misali. Wa ya fara kirkiro ilmin nahwu? Suka ce addu'a ne, al'arud al-Farahidi, wa haka wa haka. Saboda haka الحد والموضوع ثم الثمرة ونسبة وفضله. أشنا tsallake fadluhu tukun, sannan wal wadi. Fadlu shine na biyar, falalar wannan ilimi. Me falalar ilimi? Sai an faɗa maka. Wal wadi da originator shine na shida. الحد والموضوع ثم الثمرة ونسبة وفضل والواضح والاسم. Na nawa kenan? Na bakwai, sunan wannan ilimi: ilmul hadith, ilmul bayan, ilmul badi', ilmul ma'ani. Duk ƙarƙashin balaga ne misali. Ilmul arud, ilmul tafsir, ilmul kaza kaza. Dole ilimi zai yana da suna. An gane ko? Walismu listimdadu, menene istimdadi? Ta ina ne ilimin nan ke samun karuwansa? Misali, ilmin tafsir, ka koma zuwa ga littafin Allah, shine isnadinsa misali. Sai mai kuma? Alhaddu wal mawdu'u thumma thamara wa nisbatun wa fadlu wal wadi wal ismu isnad hukm shari. Me Allah ya ce game da wannan ilimi? Me hukuncin Allah game da koyon Qur'ani? Wajibci. Me hukuncin Allah game da neman ilimin rabon gado? Sannan sai masail, matsalolinsa. In ka ji an ce maf'ulun bihi, wannan matsala ce nahwiyya. In ka ji an ce al-mashaqqa tajlibu at-taysir, wannan matsala ce. So da sauransu misali. To waɗannan muhimmai ne dan kar ka wahalar da kanka. Abinda bai kamata ka damu da shi ba, kar ka damu da shi. Wanda ya kamata ka ba shi lokaci. Yan uwa masu albarka, ilimi a matsayinsa na garkuwa ba sai an faɗa ba. Shi yasa ka tashi ka nemi ilimi kullum. Ilimi ba shi da shekaru, ba shi da yaranta. Wani malami ya zo wucewa, sai ga wani tsoho fiye da shekara wai 80 ya ɗauki allo yana ba'un, sinun, mimun, alifun, la'un. Sai almajiran malamin suka ce: "La unzuru ila hadha almutakhallif mutaakhir, kalli wannan tsoho ya makara." Aka ce sai malami ya ce: "Kul kuka sake faɗa, wallahi bai makara ba, tunda ai bai mutu ba tukun, ya fahimce ni mai ilimi. Ko zo mu je nuna muku makararo." Suna wucewa sai ga yara matasa madaka katti 'yan sweet 16 sun baje karta, ana joka rayya, ya kashe bai kashe bai ce haula ihun mutakhallifun. Ya ce kaga makararo, amma wancan tun da bai mutu ba, wallahi bai makara ba. Daga ƙarshe masallaci kuma a sa karatu, a ilmantar, Na tabbata liman da shugaban kwamiti da sauran 'yan uwa a wannan wuri mai albarka, na tabbata wannan masallaci ana raya shi da karatu da ilimi. A ce a sa tafsiri, a sa fiqh, a ji an sauke. Tun duka duka shekara ɗaya kenan da buɗe wannan masallaci da ka gaya mana. Ya kamata kafin shekaru 5 nan kusa target, ya kamata kun sauke alkutub, kuma komai an dawwana shi ta yanda inda za mu ce laksha ta rana kaza, a zo masallaci kaza a Yola, sai mu tattara, sai mu tafi da shi. In ba ma tashi mu yi karatu, wallahi Turawa suna yi, za ka sha mamaki. Daga ƙarshe abin da zan faɗa, wata rana a birnin Atlanta, Georgia, ina lecture ne a kudancin America, sai a masallacin sai ga wani yaro ya sa irin hular nan ta Amerikawa ya zura min ido. Da aka ƙare sai zo ce da ni, "Malam, sunana Ayyub, kuma ni haifafen nan ƙasan ne, ɗan birnin Philadelphia, wani birni ne a Pennsylvania." Ya ce kuma na musulunta ne a lokaci, ya ce yana shekara 10 ya musulunta. Lokacin da yake magana shekararsa duka duka 23. Da na musulunta sai na ga ba zan iya zama a America nan ba. Ya ce to ya kai? Ya ce ai sai na bar garin nan kawai. Uwata kuma bata musulunta ba, sai na tafi Yemen. Wallahi malam, a lokacin in yana Arabiya kamar haifafen Madina. Ba America ne, sunan shi Ayyub, ya kuma haddace Ƙur'ani, ba America. Ina mamakin yaro. Ya ce sai na je na koyi Larabci, na dawo. Shi ya tuka mu daga Atlanta zuwa wani birni da ake kira Greensboro a North Carolina. Muna tafiya ke ce, "Sheikh, can I hear your recitation?" Ni ke na ce, "Ka karanta dai na ji." A ce Allah mai ikonsa, garin yan ƙwaya ma kai yaro ka tsaya kana ɓata lokacinka. Kwanan nan ya bar inda yake ya koma ko wata jiha ne yana limanci a wurin. Yaro ɗan ƙarami. Kai ma you can make it. Ba wani dabo ba ne, kowa zai samu. In kai karatu Allah zai baka. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu dama mu yi aiki da shi. Ya Allah, waɗannan bayinka ne, mun haɗu da neman yardanka. Allah ka biya mu kowa bukatansa. Malamanmu da duk kuka gayyato, Allah ya musu albarka, ya saka mu kowa da alkhairi. Sun bar gidaje da iyalai saboda aikin alkhairi. Ya Allah, ka yawaita mana cibiyoyi irin waɗannan bi rahmatika arhamar rahimin. Ƙasar mu na fuskantar ƙalubale, Allah ka kawo mana ɗauki ya Allah. Ya Allah, mun kasa, ka taimake mu. Allah ka taimake mu. Allah ka kawo mana ɗauki. Ka haɓaka tattalin arzikinmu, ka kare musulmi daga bala'i, ka haɗa mu akan gaskiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Shigo akwai Dr. Mu'azu Muhammad Rabi, wanda HOD ne na Arabic Department, Kaduna State University, wanda muke ta sanarwa. To Allah maɗaukakin sarki ya iso da shi lafiya. Sannan kuma lecturer ne a ABU, wanda malam yana daga cikin malamai na insha Allah. Sannan ga kuma Sheikh Salih Muhammad Yaqub, wanda malam ina ga tun ina primary school malam yana da wata mashin, muna ganin shi yana cikawa da littattafai. Allah saka da alkhairi. Malam shi ne yake duk wani kwanan wata da aka ga, in aka ga wata da lokutan sallah, malam yake turo mana ta waya muna sanar ma yan uwa. Allah ya saka mishi da alkhairi, wanda insha Allah shi ma gobe zai gabatar mana da ainihin muhadarar shi, sannan kuma zai mana samina ranar Asabar insha Allah game da abin da ya shafi ganin wata da kuma lokutan sallah. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Ga kuma babanmu can Malam Adamu, wanda yana cikin shi ma tafiya na wannan masallaci, wannan senta ɗin da shi muke harka na da'awa insha Allah. Ba mu sani ko baba yana da abin da zai faɗa akan abin da malam ya tattauna mana insha Allah. To Allah saka da alkhairi insha Allah. To ina ga za mu tsaya nan saboda akwai wanda suka zo daga nesa, kuma akwai doka na mashin, kaman an gaya mana akwai doka. Insha Allah malam za su yi mana sallah, za su yi raka'a biyu kamar yadda aka saba in an zo muhadara, mu kuma sai mu cika insha Allah. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. لا.